Na'am. To, Your Excellency, a baya ka yi kira da ɗaya daga cikin wato ɗan takarar shugabancin ƙasa wanda bai yi nasara ba, ka kira shi ƙaninka. To kuma gashi an zo an yi zaɓen fidda gwani bai yi nasara ba. To kowane shawara za ka bashi, wani saƙo kake daga gare shi?
Ai ƙannan nawa da yawa.
Shi ƙanin naka.
Suna da yawa.
Wato Kwankwaso.
Allah sarki, ɗan Musa. To, abin ne dai ba daɗi. Na fara maganar ɗazun kika ɗan dakatar da ni, but is an unpleasant happening.
Wato kai ma baka ji daɗin hakan ba.
A matsayina na yaya, bayan da za a yi wani abu ya faru da ƙanina in ji daɗi, bai kamata ba. Sanda na ga bidiyon, sanda aka yi declaring cewa Atiku shine
Yana yayi nasara.
ya lashe zaɓen,
Na'am.
har hawaye suka so su ɗan zubo man da na ga shi huskan Kwankwaso. It was disheartening.
Allah sarki.
Abu ne wanda in ka san Kwankwaso bai kamata kai dariya ba. Wanda ya kamata kai alwala ka tai mashi addu'a. Bai kamata ba. Saboda abu ne wanda mutane suka yi mashi ba cikin hayyacin shi ba ne, jifa ce.
Jifa kuma?
Jifa ce. Saboda ba cikin hayyacin shi yake ba. An biyo shi a gudu. To, ka san irin wannan ƙasa da ka ga mutum ya rugo da gudu, ai ba ka tsaya ka tambaye shi ba shin daga ina kake, me ke damun ka? To shi bai wannan tambaya ba, sai sun koya da gudu shi ma. Ya bi su Bukola suka ruga. To yanzu inda suka tsaya. Allah na tuba, ƙuri'a 50, 158. Ina za ka da ita? Ko kansila ya samu fiye da haka. So shi yasa mutane suka zo suna gaya man wai an gan shi yana kuka, yana ce to ai dole kai kuka. Cin mutunci.
Dan kai ma abin ya kusa ya saka kuka.
To ni kaina da ba ma ni ba ne, hawaye sun zubo mani, ina ga shi wanda abu ya faru da shi. Ai har gaza ya riƙa yi.